Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 16 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. A hankali ya murɗe handle ɗin ƙofar ɗakinta ya ji ta a kulle. Ganin alamun murɗe ƙofa ake, hakan ya sa Zinat sake miƙewa ta je ta buɗe masa tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Cikin sanyin jiki ya shigo ɗakin tare da rungume ta tsamtsam a jikinsa da hannun shi ɗaya, sannan ya ajiye tarin ledodin da ke hannunsa. Ƙamshin da ke ɗakin kawai ya isa ya sa ka gane ranar ce ta musamman a wajen Dini da Zinat. Wani irin shock Zinat ta ji a jikinta lokacin da ta shaƙi mayataccen ƙamshin turarensa. Take jikinta ya ɗauki kyarma, zuciyarta ta tsaya cak ta daina aiki na wani lokacin kafin daga baya ta ci gaba da bugawa da sauri-sauri. Mamaki da fargaba ne suka tare suka lulluɓe ta. Wai ita ce yau runguma a ƙirjin Yaya Dini? Abin da ta daɗe tana mafarkin samu kenan. Don haka ta sake lafewa a jikinsa tare da kai hancinta daidai setin da ya fi ƙamshi a jikinsa. Muryarta a sanye ta yi masa sane da zuwa tare da limshe idanunta. Sake rungume ta yi a jikinsa tsam tamkar wadda za a ƙwace masa ita, sannan ya amsa da yawwa tana dai maƙale a jikinsa kuma ya kulle ɗakin. Bata zaci ma zai bata amsa ba, nan dai ta sake narke masa a jiki. A hankali ya soma takowa zuwa kan lallausan santara ɗinsu. Ya zaunar da ita yana sauke ajiyar zuciya. Sosai take mamaki na hali irin nashi, tamkar ba shi ne wannan masifaffen mutumin da kallo ɗaya idan ya maka ya isa ya tarwatsa zuciyarka da duk wani abin da kake takama da shi ba. Hannun shi duka ya sa ya cire mayafin da ke lulluɓe da jikinta tare da zuba mata sexy eyes ɗin shi. Ƙamshin jikinta da wanda ya gauraye da ɗakin ke sake tsima zuciyarsa. Duk da baya tsananin santa, amma hakan bai hana shi jin mutuwar ilahirin jikinsa ba. Gaba ɗaya jikinsa babu inda bai ɗauki sanyi na musamman ba. A baki ya dinga bata kazar da ya shigo da ita tare da madarar Hollandia. Cike take da fargaba da tsoro, amma haka ta yi ta sha har sai da ya ga kamar za ta yi amai sannan ya dakata. Kin ƙoshi? Ya tambaya yana dubanta, a tsorata ta amsa masa da cewa, eh. Sallah suka yi bayan ya gama ciyar da ita, inda ya dafa kanta ya mata addu'a. Bai ɓata lokaci ba wajen aiwatar da ibada aure. Narke masa ta yi a jiki, wasu abubuwa ya so mai mata tare da cire mata kayan jikinta. Gaba ɗaya wasanninsa sun yi mata nauyi. A tsorata ta soma roƙonsa akan ya yi haƙuri ya batta, amma maimakon ya batta kamar yadda take roƙonsa, amma ina jiya tamkar wata sarewa take busa masa a kunne. Cikin sanyi ya ɗauki hanyarsa, shi kansa bai yi mamakin jin ƙofar ta a kulle ba, sakamakon sanin da ita ɗin tarbiyyar umminsa ce. Sosai yake bi da ita ta yadda yake so. Ba ƙaramin wahala ta sha a daren farkonta ba, domin duk wata wahala da haushin abubuwan da Ummi ta dinga masa a kanta a lokacin da ya ce ita zai aura, sai da ya fanshi abinsa sannan ya dawo kuma yana tausaya mata. Dan shi kansa ya san bai saisaita kansa ba. Shi da kanshi ya taimaka mata ta gyara jikinta. Ba su jima da kwanciya ba suka ji kiran sallah a masallacin da ke cikin gidan. Ya miƙe sanye da jallabiya ya tafi masallaci, yayin da ita kuma ta yi tata sallar a nan cikin ɗaki. Ta so ta kwanta ƙwarai ta yi bacci, amma sanin halinsa ya sa ta shiga kicin don haɗa masa breakfast. Ko da ya dawo ma tsammaninsa zai same ta kwanci don ya san ta ji jiki sosai a hannun shi, amma sai ya ganta a kicin. Tsaye yake a bakin ƙofar kicin ɗin, hannuwan shi duka runguma a saman ƙirjinsa. Kallonta yake haɗi da ganin jarumtarta, don ba kowace mace ce za ta iya aiwatar da wani abu a yadda ya bi da ita ba. Zinat ta ji motsin shigowar mutum, hakan ya tabbatar mata da cewar mijinta ne ya dawo. Gaba ɗaya ƙamshinsa ne ya gauraye kicin ɗin. Ƙaramin murmushi ta yi wanda ita kanta bata san dalilin fitowarsa ba. Jin shiru-shiru bai ƙaraso ba har lokacin, hakan ya sa ta ji kamar ta juyo don tabbatar da yana tsaye ne ko ya wuce ɗaki. Sai dai tana tsoro kada ta ɗago su haɗa idanu. Dolenta ta haƙura saboda yadda ta ji bugun zuciyarta ya canza. Lokacin bayan ta Dini yake kallo, ya tattara hankalinsa da idanunsa da nutsuwarsa gaba ɗaya a kanta. Tsaye take ita ma tana ƙoƙarin haɗa musu breakfast. Lips ɗin shi na ƙasa ya kamo yana cizawa sannu-sannu. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan a hankali ya soma takowa zuwa inda take, yayin da still idanun shi ke yawo a kanta har da ya ƙaraso gare ta. Tana cikin tunani ta ji ya rungume ta ta baya. Tsam ya rungume ta yana shinshina wuyanta. Wani irin faɗuwar gaba Zinat ta ji zuciyarta ta riski kanta a ciki. Nan zuciyarta ta soma rawa, hannunta Dini ya kamo zuwa cikin nashi, ya haɗe shi.
A hankali ya soma murzawa, shi kansa bai san sanda ya dinga lumshe idanunsa ba don jin lallausan hannun da ke riƙe da shi. Da sauri ya buɗe rikitattun idanunsa don tabbatar da hannun yake riƙe da shi. Ganin da ya tabbas dai hannunta ne, wato hannun matarsa ne. Hakan ya sa ya kai bakinsa cikin tsakiyar hannunta ya sambata. Wani irin ƙamshin jikinta ne ya dinga kawo hancinsa farmaki, ya kasa ɗauke bakinsa daga tsakiyar hannunta saboda yadda yake jin taushin hannun. Yayin da gaba ɗaya jikin Zinat ke amsa saƙon da Dini ke aiko mata, domin kowace gaba ta jikinta a mace take maras. Jikinta na rawa ta gaishe shi, ya amsa kawai ba tare da ya ce komai ba domin da kai amsa. Tsawon lokaci yana riƙe da hannunta yana ci gaba da murzawa. Jin bai da niyyar sakan mata hannu, ga wani shauƙi da ke circulating ɗin jikinta, cikin sanyi ta soma ƙoƙarin zame hannunta daga cikin nasa. Hakan ne ya sanadiyar jiyo da ita gare shi da ya yi suna facing ɗin juna, tare da zagaye ƙugunta da hannun shi duka. Cikin wata irin kasalalliyar muryarsa mai masifar sanyi da daɗin ji ya ce mata, "Bacci ya kamata a ce kina yi by this time, ba wai abinci ba." Hakan da ya ne ya sa ta zuba masa idanunta sosai take kallon bahagon mijin nata mai tsatsauran ra'ayi. Wani irin kyau na musamman ta ga ya sake mata. A zuciyarta ta dinga furta kalmar alhamdulillah, alhamdulillah. Shi ma Dini ita ɗin yake kallo da ƙwayar idanunsa. Nan dai ƙwayar idanunsu suka tsarke a cikin na junansu, kowannensu yana kallon ɗan uwansa. A hankali Zinat ta lumshe idanunta tare da maraice murya ta ce, "Babu komai, ai zan iya, idan ka tafi sai na kwanta." Murmushin gefen baki Dini yayi, wanda da shi da babu duk ɗaya, kuma hakan yana sake fidda ainihin kyawunsa. Hannun shi ke yawo a ƙugunta yana mammatsa mata sassan jiki, sannan ya ce, "Wa ya ce miki fita zan yi yau?" A hankali ta girgiza masa kai, ya ce, "Ko so kike mamanki ta ce tun yanzu na so masakaci da ɗiyarta?" Girgiza kai Zinat ta yi gami da cewa, "A'a." Ya ce, "Ok, mu je ki kwanta ki huta. First Love za ta aiko mana da breakfast." Ita kanta Zinat ta san Ummi za ta aiko musu, gudun masifarsa ya sa ta shiga kicin ɗin ba don taso ba, dama kuma dauriya ce kawai irin tata. Tunaninta sakinta zai ya wuce, amma sai me? Ai sai gani ta yi ya juyar da ita zuwa saitin ƙofa. Hannun shi still na kan ƙugunta yana ci gaba da mammatsa mata wajen. A haka suka shige cikin bedroom ɗinsa. Wani irin shock zuciyarta ta yi, ƙamshi ne ke tashi ta ko'ina. Bin ko'ina take da kallo, komai na cikin ɗakin green ne, hatta saitin gado da su mirror duk green ne. Ba ta taɓa ganin ɗakin da ya matuƙar kyau kamar nashi ba. A hankali ya cire hannun shi a ƙugunta ya mai da su kan dukiyar fulaninta, take zuciyarta ta buga, babu inda bai ɗauki rawa a jikinta ba sakamakon tuno wahalar da ta sha a hannun shi daren jiya. Shi kan shi ya ji duk yadda jikinta ya ɗauki kyarma, da haka hankali ya kwantar da ita akan bed ɗin shi, sannan ya cire jallabiyar jikinsa ya hau gadon, ya rungume ta tsam a jikinsa yana sakin numfashi. Hannun shi duka ya ɗaura akan breast ɗinta yana jin tudunsu. Lumshe idanunsa ya tare da sake manne ta. Tun tana daurewa ta ji yana neman canza salo, don haka ta fashe da wani irin kuka tana ba shi haƙuri. Daidai kunnenta ya kai bakin shi game da cewa, "Shh." Iya abin da ya iya cewa kenan ya ci gaba da abin da yake. Kuka take sosai hada shesheka, amma hakan bai sa Dini ya fasa abin da yake ba, sai ma wani ƙarfi da ya dinga ji yana taso masa. Tana ji tana gani Dini ya raba ta da rigar jikinta, wato rigar baccin da ke jikinta. Cikin sanyi ya soma romancing ɗinta yana murza dukiyar fulaninta kafin daga baya ya soma kashe arna. Gaba ɗaya kukanta ya ƙaru, kuma hakan da take yi ke sake tunzura shi. Bugu da ƙari, gwara ya soma nuna mata true colour ɗinsa ta san yanayinsa tun yanzu domin ta saba da wuri. Da ƙyar take iya fidda numfashi, gaba ɗaya jikinta ya saki, ashe jiya ba wahala ta sha ba, don ko ɗan yatsanta kasa ɗagawa ta yi. A hankali ta dinga sakin kuka, kusan 3 hours ya ɗauka yana abu ɗaya. Sai da komai ya lafa, Dini ya mirgina gefe tare da rungumo ta jikinsa yana sakin numfashi. Kasa cewa komai yayi balantana ya lallashe ta, ita kuma Zinat sai kuka take tana jan numfashi. Idanun shi ya zuba mata, take kukanta ya tsaya cak, ta koma shashsheka. Dini ka ji kunya. Ku biyo mu ‘yan uwa zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada dai ku manta don danna mana subscribe tare da danna mana liking gami da yin comment don ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wannan labarin.
Mun gode.